Allah ya saka da alheri. Mun saurari shugaban malamai na reshen Fusa daga nan karamar hukumar Jos ta Gabas, ya gabatar mana da wa'azi, Malam Isa Yusuf, Allah ya saka da alheri, cikin yaren Afizare. Malam Musa, to alhamdulillah, malamin da zai biyo baya yanzu insha Allah shine Ustaz Khuzaima Ismaila Idris daga cikin garin Jos. Insha Allah shi zai zo ya ci gaba da karantar da mu. Kafin ya iso kuma akwai Malam Abubakar Yakubu Alaramma, zai zo ya karanta mana Alƙur'ani mai girma. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina farin cikin gabatowa wannan waje wanda ake kira memene mai juju, wanda zuwa na na farko kenan a wannan rana na Asabar, 3 ne ko 4 ga Rabiul Awwal ko Rabiul Akhir, ko 4 ga Rabiul Akhir, wato hijira na 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 miladiyan aihuwan Annabi Isa 2022. Malamai da dama sun yi karatu, ga malumanmu nan sun tattaɓo duk inda ya kamata a taɓo, tun daga mai maraba da masaukin baki Malam Musa ya taɓo wato zuwan shek wannan gari kusan shekara 40 kenan ko, wanda yawanci haka ne abin yake a irin yawon wa'azi da mutum yake, sai ka je waje a ce malam ya wuce wajen ma ya je gaba da wajen. Abubuwan da muke fama muke bibiya kenan. Haka malaminmu Malam Tanimu Aliyu shi ma ya taɓo irin wannan tarihi. Wato rayuwar malam wato rayuwa ce wato wacce take cike da darasi na gwagwarmaya, wanda shi da kanshi yake ban tarihi. Wato malam bai fara da'awa a yau kamar yadda mu muke ba, sanda ya bi malaman ƙasar nan gaba ɗaya zai je da niyan ya zo ɗaukan karatu, amma kuma yana so ya ji inda ka tsaya ne kai malamin, Sai rubuta ya wuce, wato na zaure da na sarari. Haka ya bi malaman ƙasar nan kaf. Haka Malam Aliyu Mai Kifi, Allah ya saka da alkhairi, ya taɓo harka na tarbiyya, wato zamantakewa. Ina tuna shi shekin da kanshi yana magana yake cewa an fahimci tauhidi, amma aure da kasuwanci yana ba mu wahala. To wannan wani abu ne wanda insha Allah muna fatan sai dai a gyara, kuma Allah ya sa mu fahimta. Abin da nake so in yi magana da shi shine shajja a juna wajen karatu, wato da riko da aqida. In kun tuna Allah subhanahu wata'ala cikin suratu Ali Imran aya ta 104, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ma wannan al'umma shaida, wato siffa ce ta masu wa'azi. Waltakum minkum umma yad'una ila alkhair.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waltakum minkum umma, yace daga cikin ku a samu wasu al'umma yad'una ila alkhair, wa'inda suke kira bisa ga gaskiya ko bisa ga abin da Allah ya umarni a kare. Shine wannan abubuwan da aiki ake na wa'azi. Wato al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma ce wadda aka mata siffa ta wa'azi. Shi yasa wato bambancin mu da al'ummomin da suka wuce, muna umarni kuma muna hani ga abin da Allah subhanahu wataala ya hani da shi. Sa'annan Ubangiji subhanahu wataala in ka koma aya ta 110 yake cewa kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Wato kuntum khayra ummatin, a cikin al'ummomi da aka yi ku ne mafiya alkhairi. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya sake jaddada abin, wato sabila da me? Sabila da kuna hani kuma kuna umarni da abin da Allah ya umarni. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wannan al'umma siffanta gaba ɗaya na wa'azi ne, yace ballighu anni walau aya, ku idda abin da kuka ji daga bakina ko da aya guda ɗaya. Shi yasa a cikin thalathatu usul in ka duba na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wato al-usul salata, yake cewa wajabcin ɗan adam ya san abubuwa guda huɗu. Na farko shine al-ilmu, shine ilimi. In an ce ilimi shine ma'rifatullahi subhanahu wata'ala wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dinul islam. Wato ka san Allah, me sanin Allah? Shine kadaita shi da ibada. Sa'annan ka san manzansa, annabinsa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta hadisansa da ya karantar da mu, hadisai ingantattu. Sa'annan kuma da wannan addini na musulunci, kasancewa jigajigenta alqur'ani, sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da al-ijtima' wa al-ijtihadi na malamai kenan, wato malaman fuqaha'u. Daga nan kuma ya sake nausar da mu, yace al'amalu bihi. Sa'annan kuma bayan mun yi ilimin nan, to sai mu zo mu yi aiki da shi. Menene aikin da za mu yi da shi? Shine wato baka aiki da abu sai ka san shi. In baka san shi ba, ba za ka iya aiki da shi ba. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah yayi babi guda, yace babul qablu, babul ilmu qabla al-qawli wal amal. Kaga sai an yi ilimi, sai a zo a yi aiki tukunna, a zo a faɗe shi. Wato anan kaga aiki babban abu ne, in ba mu san shi ba, ba za mu yi aiki da shi ba. To malamai sun karantar da mu. Sa'an nan kuma yake ce mene? Yake cewa addawa alaihi, wato shine kira zuwa ga wannan ilimi da kai, kamar yadda ake fama a nan wajen. To kun ga wato kira zuwa ga kadaita Allah babban abu ne, da nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato babban abu ne. Shi yasa ilimi shine jigo na al'umman musulmi, sa'annan kuma da aiki ga wannan ilimi in ba zai yiwu in zo ina ce maka ka bi kaza amma kuma baka aiki da abun, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sa'annan kuma siffa ta wa'azin nan shine kuma mu yi kira zuwa ga wannan wa'azi da Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta mana a ayoyin da Allah ya karanto mana. Kira, kun ga kira ɗin nan babban abu ne. Wato malamai sun nuna yadda aka yi da'awa, aka zo aka yi kira a wannan gari. Alhamdulillahi, shi mai masaukin baki ya ce babu ɗan bidi'a a garin nan. Wato da ba dan kira zuwa ga sunna ba, da za ka samu Al'adu sun yi yawa, wataƙila bokaye sun mamaye garin, wataƙila malaman tsubbu su ne bokayen sun mamaye garin. Yanzu ku duba, zaɓe ne yake gudanowa, amma 'yan tsubbu nawa ne suka tafi hajji ko kuma suka tafi umra aka ba su kujeru? Allah kaɗai ya san yawansu. Wa'azin nan da ake babban barazana ne a wajensu. Kullum ɗan siyasa da wanda baya bin hanyar alkhairi bai son wa'azi, domin wa'azi, in al'umma ba ta wa'azi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo yana sharhi yake cewa Yahudawa abin da ya saka kira mu khair a cikin al'ummomi da suka wuce, mu muna hani kuma muna umarni da abin da Allah ya hana. To wa'azi shine jigon al'umma, kuma duk mai wa'azi zaka same shi annashuwan shi daban yake da wanda baya yi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya lankwanta mana wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi gaba ɗaya wa'azi ne. In kun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'azozin da yayi akan tauhidi, yayi shekara 13 a Makka, babu abin da yake kira sai a kadaita Allah da ibada. Ta yi wani ya zo ya ce maka kuna kafirta mai cewa la ilaha illallah, kana kafirta cewa mai la ilaha illallah. Kaga la ilaha illallah in zallan kalmar ce ka faɗe ta ba tare da sanin me ke ciki ba, wani mai faɗin gaskiya ke cewa fa ahu ahu, wato ihon banza ne. Shi yasa ko da ɗan bid'a ne zai ce maka ai an ce man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Kaga ya faɗe ta amma bai san me ke daga ciki ba. In ka faɗe ta wato da kyakkyawan nufi, to wannan shine dakhala aljanna in. Shi yasa a wani hadisi na al-Qudsi wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa da zaka zo min da cikin ƙasa na laifi amma ba tare da ka haɗa ni da kuwa ba, ni kuma zan kawo maka cikin ƙasa na gafara. To ka gani, inda zaka je da la ilaha illallah, wato la khaliqa illallah, wato ka faɗe ta a yadda take, to insha Allah duk wasu zunubai Allah zai yafe maka su. Amma in ka je da karkataccen la ilaha illallah kamar yadda yan bid'a suke yi, to wannan fa mutum ne zai faɗi sai ya kira sunan wani daban. Wannan babban hatsari ne. Ko mutum ne za a tambaye shi tsakanin manzon Allah da shehinsa, sai inga cewa to manzon Allah amma shehi ma shi ma ba dama ne. To kaga wannan zuciyar shi ta saka abubuwa guda biyu. Na farko, wato bai san haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Baqara yake cewa wa minan nasi mai
ومن الناس من يقول آمن
wa minan min dunillahi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Hasbu. Wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa minan nas, yace daga cikin mutane akwai wanda suna riƙon wasu mutane, yuhibbunahum aika hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. To kaga zaka ce to a'a, ni ban riƙe su yadda nake riƙe Allah ba. Amma to ya ake yin haka? Suna muku umarni da wasu saɓon Allah kuma kuna bi. Kun fahimta? To wannan abin shine umarni. Wato ga abin da Allah ya shar'anta, kai kuma ka yinga tunanin ga wani abu kuma daban. To ka gani, amma masu imani daga cikin su yuhibbuna Allah ashaddu hubban lillah, wato suna tsawaita soyayya ga Allah subhanahu wataala. Domin dama Allah ya riga ya faɗa, man yuti'ir rasul faqad yata Allah. Duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato da'a, ya ma Allah ne. Shi yasa wani hadisi da yake ciki, wani hadisi da Nana Aisha, Allah shi kare yadda da ita, ta rawaito, take cewa lokacin da aka saukar da man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim cikin suratul Nisa minan nabiyina was-siddiqin wash-shuhada. Wato duk wanda ya ma Allah da'a da manzo, wato yana daga cikin mutane wanda suke Annabawan nan, to hadisin Aisha take faɗa, wani manzo, wani ne ya zo wajen manzon Allah ya ce ina son ka fiye da yadda nake son iyayena. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru. Me dalilin shirun su? Yana jiran wahayi. Amma ina tuna shi mutumin sai ya ce manzon Allah ina tuna, amma zan shiga, idan na mutu ka mutu ba zan sake ganin ka ba, ko kuma in kana aljanna kana can aljanna mafi daraja ba zan ganka ba. Sanda wahayi ya sauko, Allah ya saukar da wannan aya, sai ce amma duk wanda ya da'a ga Allah da manzansa, fa ulaika, wa'ancan innan mutanen da suka yi ikhlasi cikin ayyukansu, minan nabiyina, na daga annabawa, aka yi aqafin as-siddiqin, aka yi aqafin minas salihin. Sa'annan Allah ya ce to wa'annan kana tare da su matuƙar kai aiki. Wa'annan kuma ulaika an'ama Allahu alaihim, wa'annan wanda Allah ya ni'imtar da su ɗinnan, wanda Allah ya ba mu labarin sa a cikin suratul Fatiha, yace to duk kana tare da su, wa'annan kuma shine abokanta na gari. To abu na ƙarshe shine as-sabru 'ala al-adha, wato yin haƙuri akan hanya ta da'awa. Ya ƴan uwa, dole sai kun yi haƙuri. Inda za a ba ku tarihin malamai, musamman Sheikh, za ku ji gaba ɗaya rayuwar shi haƙuri ce ta kai har aka cimma wannan abubuwa. In ba ba haƙuri kila ba za a kai ba. Da haka yan uwa, wannan darasi ne mai zaman kanshi, kuma ga mai gabatarwa ya zo kaina, ba na so in tsawaita tun da Allah ya wadace mu da malamai a wannan waje. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, duk da kun ga fuskata a wajen nan watakila baƙuwa ce, amma insha Allahu a kalmar Allah babu bako. Insha Allahu muna nan duk inda haɗuwa ta sake haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Mun saurari Sheikh Khuzaima Ismaila Idris bin Zakariya gabatar mana da wa'azi, muna roƙon Allah ya saka masa da alheri. To alhamdulillah, malamin da zai biyo baya shine mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙaramar hukumar Jos ta Gabas, Malam Ismaila Gangaren, shine zai zo insha Allahu ya ci gaba da gangara. To Malam Ismaila Gangara shine zai taho ya ci gaba da karantar da mu insha Allahu. Kuma alhamdulillah, kafin ya iso akwai alaramma. To alhamdulillah, kafin ya iso a alaramma Malam Umar Yakubu daga ƙaramar hukumar Jos ta Kudu